Da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau mana Asabar 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 28 ga watan Oktoba na miladiya 2023, a wannan gida mai sirri mai albarka, gidan almarhum Alhaji Ado Mai Katako, wato hadimi sahibi a sabiqun al-awwaluna na Sheikh Malam Inuwa Madabo, a wannan gida na ɗanasa Alhaji Sagiru. Muna tare da manyan shehannai. Ba tsawaita za a yi ba kamar yadda aka yi bayani. Ta dai wannan makaranta ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗa kullum, magana ce ta ƙaunar manzan Allah, ƙaunar Annabi sai ta shige gaba sannan biyayya za a samu ladan biyayya. Sai ƙauna ta shige gaba sannan ake samun ladan biyayya. To a da'irar maulidi a wannan makaranta ake samun ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim a wannan littafi nasa na diwani sai ya nuna mana ƙololuwa daman baitocin Shehu Ibrahim da littattafansa na nafar na zube, duk abin da ka bi zai mayar da kai zuwa cikin Alƙur'ani da hadisin manzan Allah. Haka Shehu Ibrahim yake, duk abin da ya Shehu Ibrahim ya rubuta ko a wato baitoci ko a littafin zube, to zai mayar da kai ne zuwa ga kitabu wa sunna. Shi yasa za ka ji ina a baina suwa tauhidi wa sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sahbihi turwa. Mu mun ki karɓar komai sai la ilaha illallah. A baina suwa tauhidi, duk abin da ka kara mana ba mu ba wannan abun. Inda duk ka gano wuri ne na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A baina suwa tauhidi wa sunnatin lati, sai sunnan nan wacce take anil Mustafa turwa, wadda ake rawaito ta daga manzon Allah, wa an sahabihi turwa, wadda kuma ake rawaito ta daga sabon manzon Allah. Ya koma da kai hadisi: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, abdu alaiha bin nawajizi, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fi an-nar. Hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi kenan. Shi yasa a littafin sa diwanin nan sai kama harafi ya nuna ma ba wani abun bautawa sai Allah, sai Allah. Ka san Allah hakikatan sai ka biyo ta hanyar bayin Allah. Wato ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami, salliman taslam wa illa tartaqi su al himami wa qudurat al hayati fi khifafin wa ihtimami, wa hum fi kulli waqtin fi taraqi wa intizami. Fi Abi Ishaq lamma qad tafanu min hayami qad kafani hubbu dinan ila yawmil qiyamah. A littafin sai kama abal kalbi, ya nuna ma abin da ake nufi ɗan adam. Ɗan adam zuciyarsa ita ce abin dubawa. A har kullum idan zuciya ta karɓi al'amari to shi kenan, idan zuciya ba ta karɓi lamari ba shi kenan abu ya riga ya lalace. Zuciya ita ake dubawa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sun ci karo da wani malami a Saudiya, sai yake cewa da Shehu Ibrahim: na yadda da littattafan da kake rubutawa, kai ne za'imi Ifriqiya, sai dai babbar matsala kakan yi tawili. Yake gaya wa Shehu Ibrahim, wani babban malamin mutanen Saudiya ne, sai yake kwankwashe ga Shehu Ibrahim yake cewa tawili kake yi. Bin Bas ne, makahon malami.
Saboda haka yake cewa tawili kake yi. Shi Ibrahim ya ce to ai akwai ayoyin da a Alƙur'ani sai an yi tawili za su fassaru. Sai shi wannan makaho ya ja cewar ai kowace aya yanda take a zahirinta haka take, babu wata maganar tawili. Shi Ibrahim ya ce wannan ai abu ne mai sauƙi. Yanzu yaya za ka ce min da ayar wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma, wanda ya zama a cikin rayuwar duniya makaho ne, to a lahira makaho ne? Sai ce ai fa inna la ta'mal absar. Ce kai tawili, kai tawili, kai tawili, ai tun da kake makaho a nan, to a lahira ma makaho za ka tashi. To daman zuciya ita ce dan adam. Hadisi na Nu'man bin Bashir da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala wa inna li kulli malikin himan, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu. Muhallin shahid, fil jasadi mudghah, akwai tsoka a cikin jiki. Manzon Allah ya ce, sai da ya kawo adati tambayi, ala wa inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salaha, idan ta gyaru, salaha al jasadu kulluhu, duk jiki ya gyaru, wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasada al jasadu kulluhu, duk jiki ya ɓaci, gangan jiki ta ɓaci. Manzon Allah ya ce ala wa hiya al qalb, wannan ita ce zuciya. To shi yasa shi Ibrahim alaihi sai ya ce abal qalb. Maganar farko ya kawo alifi don ya nuna ma ishara da sunan Allah, ya kafi limadi, ya ce wannan kalbu ɗin a ba duk abin da aka bata ta yi ƙene ne, ta ce ba za ta karɓa ba, illa an ya kuna mutayyaman, sai ta zama wato mutayyama, bautacciya, halifa garamin, ma'abociyar bege, muhayyaman bin nabi, wacce ta ƙimauta da annabi. In ka ja ce annabi, annabi Muhammadu ake nufi, shine istilahi tunda manzo Allah ya bayyana shi. Yasa ka ji Allah ya cewa annabiyu aula bil mu'minina, ya ayyuhan nabiyyu taqilla, manzon Allah kenan. Wannan harafin farko kenan, harafi mai lamba 1, kuma kafiya ta farko, saboda ya ishara da sunan Allah. Da ya tafi harafi na biyu, sai kama wannan soyayya, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai ya ce bulitu bi hubbil Mustafa, ni jarraba ta aka. Ya kawo abin abu mabani lil majhuli a wurin almajiran Siboyi. Yace bulitu, ni tuna aka jarrabe ni bi hubbil Mustafa, da san manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce babu wani imani, imani kan ƙaunar manzon Allah. Duk wanda baya ƙaunar manzon Allah fasiki ne. Yanzu nan ayoyin cikin suratul Bara'a sai bayani, wato ulakum fasiqun ɗin nan fusuq, wato suwal mahir amayatu wal fisqu siwa hubbi anil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqqu, kamar yadda ya yi aya ta bayar. Shi baitocin shi Ibrahim alqur'ani ne da hadisan manzon Allah, sai dai in gani ya karanta. Yace bulitu bi hubbil Mustafa, ni da ƙaunar annabi aka jarrabe ni. Shi yasa wancan hadisi da ya ce la yu'minu ahadukum, shau ya kawo wani baiti a can cikin diwani yake gaya wa duniya kowa ya shaida, ya kawo a cikin bihi ya yela, ya ce ala fashadu anni uhibbu Muhammadan. Tunda na ji wannan hadisi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi, sai ya ce to duniya ta mai shaida, kuma ta yi shaida ya shaida. وقد علم الأقوام أني كديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصلها يلفى بوصلها. Yace ala fashahadu, ya jama'a kowa ya saurara yanzu, duk wanda yake jin mu da wanda yake kallon mu, kowa ya saurara ya shi waye. Fashahadu, ko shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina san annabi Muhammad, wa abghadu kufranan, kuma ina kin kafirci, kanarin talahabu, ba na son kafirci kamar yadda in na ga wuta tana ruruwa, in a ce za a je ba na ciki ba wasu ba. Sai ya lissafo abin da hadisin ya nuna, inda wanda Allah ya ce la min ahadukum ta akuna habba ilayya min nafsi wa waladi wa walidi wan nas ajma'in, ya ce ahabbu ilayya min walidi. Annabi Muhammad ya fi soyuwa gare ni fiye da ɗana, domin ɗan adam a ɗabi'arsa, psychologically, ɗan adam ya fi son ɗansa.
Fiye da uba. Ana lalle ana soyayya iyaye, amma a ɗabi'ar ɗan adam ya fi son ‘'ya'yansa saboda wata garina. Yanzu mu a Hausa, idan mace ta haifi ɗa ko namiji ya samu ɗa, kullum abin da za a gaya wannan uwa, Allah ya raya shi, Allah ya raya shi, rayuwa take so, shi za ka faranta mata rai da Allah ya raya shi. Amma da za ta tsufa, wannan ɗan ya girma, babban abin da za a gaya masa ya ji daɗi, Allah ya raba ku lafiya. Kaga ta mutu kenan. Shine addu'ar da ake wa Allah ya raba ku lafiya, wato in ta mutu an rabu lafiya. Amma ita da in ba shi da lafiya ma kace Allah ya raba ku lafiya, ta ce kana so ya mutu kenan ko? Amma shi ɗan ya kace Allah ya raba shi da iyayensa lafiya, addu'a ce, amma ana nufin sa mutu su bar shi. To Shehu Ibrahim sai ya kawo wannan ka'ida, ya ce ahabbu ilayya, annabi ya fi soyuwa gare ni min walidi. Sai fara ma ta ɗan saboda balaga ta Shehu radiyallahu ta'ala, wa walidi, fiye da mahaifina, wannan si wa ahli, fiye da karan kaina kuma fiye da iyalaina. Bal hamali, Shehu Ibrahim ya ce kai ƙyale dukiyata sai hu, saboda za zuwa ne min hisabi. Yana walan ma jafani fi ka jahuli rafatu bi dawri fi kulli khalili wa sayyartu ahal hashimiyya muayyidi wa zaka anisi bal ha kulli sabili. Ƙyale duk wani aboki, kaji ko? To wannan bulitu bi hubbil Mustafa al-khatami Ahmada abil kauni, baban kauni, wal akhlaqi fara wa majida. Kaga wannan harafi na biyu kenan, tunda ya ɗauko abun a hisabul jummal ne a harafin abajada. Sai ya tafi jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failiki wa aini wa kalkali wa dirsi wa laqaliki. Jami'u shu'unil khalqi, duk gaba ɗayan sha'anin halitta gaba ɗaya shine nurul akwanil mutakawwinatul adami, manzon Allah kenan. Daga nan ya tafi da aniya min Salma, tunda Allah ya ce zuyyina lin nasu hubbu shahawati min nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min al-dhahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya. To tunda soyayya ta mata ce take ɗauke hankalin mutane, Laila da sauransu, sai ce da aniya min Salma, kale ni daga maganar wato Salma da Laila. Can ya tafi kuma hawal Mustafa, ya tafi harafi na biyar kenan, tunda magana ce ta hawa. Manzo Allah ya magana a wannan cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Hadisi ne. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai soyayyar zuciyarsa ta yi biyayya ga abin da na zo da shi. Duk abin da mutum zai sai ya yi biyayya da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To hawal Mustafa al-Muqtari halatan mudmari, soyayyar manzon Allah ta cuɗanyi duk ɓoye na. Ya ci gaba da bayani. Daga nan sai ta maganar wasu bi rabbin jadali kullu ta'ifi wa bil Mustafa al-Muqtari wa bi unai wasuttu bi rabbin, ni fatintina na amince da Ubangiji. Ya kawo shi na kira litta'zim, ba na kira ta mawhiba ba. Ubangijin nan jadali kullu ta'ifi, yayi baiwa gare ni da ladabbai da yawa, wa bil Mustafa, domin babbar kyautar da Allah ya wa halitta gaba ɗayan, an tambaye ka kyautar da Allah ya wa halitta, Annabi Muhammad shine babbar halitta, shine babbar kyauta. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan, shine mawahibu rabbil arshi Muhammad. To haka Shehu radiyallahu ta'ala ya nuna mana wannan soyayya, ya nuna mana wannan soyayya a wannan kanuni, a wannan constitution, a wannan daftari na soyayyar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan makaranta ta maulidi ƙaunar manzon Allah take nunawa, kuma ita ce gaba annabi ake tambayar dan adam a kabari. Idan mutum yana son a bashi amsa, a bashi kyautar amsa, ba satar amsa ba, ya zo makarantar maulidi a koya masa ƙaunar annabi da hidima. Da ya je kabari, hadisi Imam Bukhari, sai mala'iku ya ce mata qulu fi hadha rajuli, kai da ka zo nan kabari, yaya tsakaninka da wannan mutum? Fassara ya ani Muhammadan, ana nufin manzo Allah ne a cikin kabari. Idan mutum ya ce wannan shine Muhammadu Rasulullahi wanda Allah ya turo shi ne, ce to kaga gidanka can a cikin wuta da baka faɗa ba, amma Allah ya canja ma da gidan aljanna. Ne ya ce wa ma hama yusu'al al-abdu fil qabri ankum wa qul khadili washfa li hubbika isbu is. A cikin kabari, ya Rasulullah, abin da nake so da sun zo daga ce kai mala'iku ku san wannan ba, barhama kenan, ai hadimi na ne. Kuma ko an je fagen kiyama ma ya ce Rasulullah, ka yadda in ma yabo, wato yabe ka, wato kai wani yusadil fari wa hika tusabi wannan nan ni na kiyaye zuwa gaba ɗaya ta bai tare da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sauran minti ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا لك.